Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, yau abin da zamu kalla shine hanyar da zaka bi kai trading cryptocurrency, hanya mai sauƙi, wato a sauƙaƙe ta cikin Binance. Ka siya ko ka siyar. Hanyar da zaka bi ka siya ko ka siyar. Hanyoyi dai masu sauƙi da zaka bi kai trading cryptocurrency a cikin Binance. So kamar yadda kuke gani, first of all, as a trader, in ka shigo cikin trading ɗinka, ka buɗe nan Binance ne, ka buɗe trade ɗinka, abu na farko da zaka fara duba shine pair ɗin da zaka yi trading da ita. Already dama kai ka san me zaka yi trading, ko kai ka san me zaka yi trading, saboda haka siyarwa zaka yi ko siya zaka yi, already kai ka sani. So abin da zaka fara duba shine pair ɗin. Kamar yadda kuke gani nan, BTC USDT, wato pair da zaka yi amfani da ita, abin da zaka yi trading. Misali, ina da BTC ne nake so in sai da shi ya koma USDT, ko kuma USDT ne nake so in yi amfani da ita in sai Bitcoin. Saboda haka anan bari mu ce to shikenan, BTC USDT ne nan muke gani. So idan ka taba, zaka canja pair ɗinka. What a wrong option. So a nan idan ka taba, zai baka damar da zaka canja pair ɗinka, ka zaɓi pair ɗin da kake so ka yi trading da ita. Wannan ya ce logo. So yanzu kamar yadda kuke gani nan, BTC USDT ne. So ya danganta da me mu muke so mu yi trading. Yanzu za mu gwada ne akan BTC USDT. Abu na farko da ya kamata ka sani shine, already dama kafin ka shigo cikin trading ɗin nan ka san cewa ga abin da zan zo na siya, ga abin da zan zo na siya. So wannan BTC USDT ne. Abu na biyu da zaka fara kalla shine cikin chart ɗinka, me market take yi, wani hali market take ciki. Misali, kai da zaka siya ɗin da kai da zaka siya, duk ya kamata ka san cewa yaushe ne zaka siya ɗin kuma yaushe ne zaka siya. So yanzu za mu buɗe cikin chart ɗinmu mu kalle shi sosai don mu tabbatar da ina ne me ya kamata a yi. In mun ga dama, wannan normal original chart ne da ke cikin Binance. Za mu iya amfani da trading view kamar yadda kuke gani. In mun buɗe shi, za mu iya analysis ɗin mu a trading view, amma dai komai akwai shi a Binance nan ma da za mu iya yin amfani da shi, amma kuma dai a trading view ɗin abubuwan sun fi a samuwa. So wannan layukan da muke gani su ake kira technical indicators. Wannan kuma moving average. Su ana amfani da su ne don su leveraging naka, su tabbatar ma da ya market take going, but it depend on yadda ka samu naka knowledge akan technical analysis din da kuma yadda ake amfani da su wa'annan technical indicators. So da yawa dama technical traders sun ta'allaka ne, wasu sun yi relying akan chart pattern, wasu sun yi relying akan candlestick patterns, wasu suna amfani da moving averages. So idan muka taɓa nan yanzu, ga su nan, zamu ga adadin technical indicators da muke da su. Muna da moving average 7 day, muna da moving average 2 days, muna da moving average 20 days, muna da moving average 50 days. Kowanne apply close, ga kalan duk mun zaɓa. Mun ga dama za mu iya canja mai girma ko a girman shi yadda muke so muna ganin shi. Mun ga dama za mu iya canja kala, amma already an mun san cewa a wannan chocolate color din muna da 7, a wannan color din muna da 20, a white muna da 50. So mun san wannan, ga kuma yadda suke respected. Misali, duk inda muka ga 50 moving average mu tana tafiya a ƙasan candlestick ɗinmu, mun san cewa market is moving up, market tana yin sama ne. Mun san cewa market tana sama ne. Wannan ita ce 50 moving average mu, wannan ita ce 20 moving average mu, shine 7 moving average mu, sorry. Wannan ita ce 20 moving average mu. So already mun san cewa idan muka samu 50 moving average yana trending below, sannan 7 moving average ya yi crossing 20 moving average, a nan wajen mun san cewa muna da signal na cewa wannan trading din zai ci gaba da tafiya sama ne. Sannan a ƙasa nan da kuke gani, wannan MACD ce, ita ma za ta nuna ma path ne na yadda crypto ko wani coin ko ma me yake tafiya, ƙasa ne ko sama. Shi ma gashi already ya riga ya kullo sama da wannan level din na 00. So a nan mun samu confirmation na cewa market zai tafiya. Wannan based on indicators, technical indicators trader ke wanda suka rely a technical indicators. So already dama ka san cewa kowane moving average naka ga abin da yake gaya ma. So duk inda kawai za ka yi Za ka yi studying market ɗin don ka samu confirmation mai ƙarfi. Gashi a nan 50 moving average mu yana trending below, and a daidai wannan lokacin mun samu 7 moving average mu ya yi crossing 20 moving average mu. Saboda haka nan wajen ya zama shine inda za mu trading ɗinmu, ko in ce mai cikin trading ɗinmu na buying. Misali, in already ba mu sai BTC USDT ba lokacin muke siya, muka zo muka tarar da market ɗin haka nan, to za mu je mu buying ne da zumman market za ta ci gaba da sama, mu siya a wani wajen. So wannan based on wasu amfani da technical indicators. So wanda ke amfani kuma da trend lines za su zo su yi zanen su. Misali, za ka taɓo ga su ko trend line, dole mutum abin da zai fara kallo shine zai ga me market take ciki. Saboda haka market tun daga nan wajen market sama take tun daga nan. Saboda haka market tana creating, bari mu nemo horizontal way. Market na creating lower lows a nan. Wannan su ake cewa lower lows, wannan touch in da market take yi. So it depend on da me za ka yi amfani. Bari mu sa normal trend line. Abinda za ka fara ganowa shine me market take yi. Saboda haka sai kai ɗauko trend lines ɗinka kai amfani da su. So a nan kaga mun samu cewa lallai market already tana yin mai sama ne. Kuma dama tun daga nan idan muka kalla abin da yake faruwa kenan, tun daga nan market ɗin na yin sama, saboda market ɗin tana creating higher highs. Wannan su ake cewa higher highs, ga kuma lower high. So nan kawai an dawo retracement ne. So ka riga ka gama fitar da cewa gashi market tana sama ne. This is your support level. Wannan shine zai zama support level ɗinka a wannan wajen. So previous, in ka iya amfani da trend line, za ka iya da rectangle, za ka iya samo resistance level ɗinka a nan wajen. This is the previous resistance level. So za ka iya jiran market ta waiting in baka siya a nan ba, in baka da sanin cewa za ka yi amfani da moving average kenan. So a gurguje, saboda ƙarancin lokaci, kada mu cinye abin da bayanai. So kawai ya danganta da me ka zo yi. Saboda haka mu yanzu a nan za mu yi amfani da moving average. Moving average mu ya tabbatar mana da cewa a nan ga shi abin da yake faruwa a kuma day 1 time frame. Mun ga dama mu koma 4 H4 time frame ko H1 time frame, kowanne za mu iya ganin menene yake bamu. So wato abu na farko kenan, za mu nemo pair ɗinmu da za mu yi trading. Abu na biyu, za mu je mu kalli analysis ɗinmu, amma kada ku ce a yi relying 100% a kan market. Nothing 100% here, nothing da za ka yi dogara da shi. Fundamental analysis shi ma na da ƙarfi, ko in ce ƙarfin sama ya fi technical. So ya kamata ka san fundamental, menene ke faruwa da kasuwa na news, menene ke kai komo dangane da coin kaza da za ka yi trading, sannan ka zo kai tunanin me za ka nema. Duk yadda muka ga cewa wannan moving average ɗin sun yi moving, sun ba mu damar cewa mai bayan idan fundamental ko wani abu ko sentiment ya zo ya taba shi, sun haɗu sun yi ƙarfi, an sake su sun tafi, so za su wargatsa wannan technical analysis ɗin. So ya kamata kowanne a haɗa su guda biyu a lokaci ɗaya kafin a yi su. To what next? So abu na gaba, bayan ka riga ka gama, network ya ɗan tsaya mana, ka gama wani analysis ɗin naka, ka gama komai, ka san cewa me za ka yi. So wannan yanzu kana wannan shi ake cewa limit order, wannan market order, ga stop limit. Wannan kamar yadda kuke gani, wannan jan da ke shiga da fita su ake kira bid and ask. Wannan su ne mutanen da ke siyar da wannan pair ɗin a wannan lokacin, wannan su ne mutanen da ke siya a wannan lokacin. Ga yadda suka yi booking order ɗinsu. So me bambance bambancen wa'annan su support da limit da stop da waye order? Shi limit order, kai kake da yanzu ga farashi da market take ciki, ga amount na BTC. So kai zaka sa price ɗin da kake so, adadin BTC da kake so ka siya a farashin sa nan. Kai zaka sa adadin BTC da kake so ka siya, ga amount yadda zai zama available, saboda baka da available na amount a nan wajen bayan zaka yi ko selling. So kai zaka sa adadin abin da kake so da price ɗin, Da adadin price ɗin kai zaka zaɓa. Misali, ai zan iya taɓa wannan, shine price ɗin da market take ciki. In na ga dama zan ce zan sai da BTC a wannan kuɗin, in siya ne misali, ko zan siye shi a wannan kuɗin sai ya je wannan farashin. In siya zan yi, farashin sa dole zai zama sama da farashin da yake yanzu. Idan BTC yana ₦10 a wannan lokacin, so idan siyan shi zan yi kuma ina so in yi amfani da limit order, so kamata in ce to ina so farashin sa ya kai nawa? Dala 15 ko? Sai in sai to ina son sai kuma BTC guda 100 yayin da ya kai dala 15 ɗin, so sai in yi placing order na. Wanda ya sa nan bai samu yadda zan yi placing order ba, na manta ban login ba. So sai in je in buying kenan, sai in je in yi abina. So wannan ita ce limit order. Shi ba current market bane ba, zaka sa farashin da zaka siya da farashin da zaka siyar da adadin abin da kake so ka siya, duk kai zaka faɗa. Ita kuma market order, kawai adadin abin da zaka siya da amount shi zaka sa, saboda haka market ne. So farashin da market take a wannan lokacin yayin da kai place shi zai siya. So kawai amount zaka sa na BTC, ina son sai BTC 100, sai ka je kawai kai buying ko selling. So currently zai siyan ma ko ya siya a wannan lokacin. So shine market order wannan shine, kuma wannan shine limit order, wannan shine market order. So abin da za a yi, ana kula sosai, ya danganta da yanayin me ka zo yi, me za ka yi, kamar yadda na faɗa. So ana amfani da dukkan indicators, amma duk wannan kawai technical analysis, ba wani abu ne da 100% za ka yi relying a kansu ba. Fundamental analysis shi kansa ya kamata ka fara nemo shi tukunna kafin ka zo ka san ma me za ka yi. So da wannan hanyar idan ka bi, za ka gane cewa yaushe ya kamata ka siya, yaushe ya kamata ka siyar. Technical indicators da na yi amfani da su a nan shine na yi amfani da moving average 7, na yi amfani da moving average 20 and moving average 50. In kuma mun kalle su mun ga yadda suka yi respecting level din. Haka in ma selling ne, za mu ga yadda za su yi respecting level din. Idan selling ne, kana da buƙatar 20 moving average ɗinka ta crossing 7 moving average. Idan buying ne, kana buƙatar 20 moving average ɗinka ya zama cewa 7 ta yi crossing ɗinta below, above, sannan 50 moving average naka yana trending below, shine zaka nemi buying opportunity. Wannan ke. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Thank you.